Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 35. Suna fita kuwa Maryam ta fara naƙuda ga dangaren, domin duk dauriyarta sai da abin ya fi ƙarfinta. Nan da nan su Momi suka ɗauke ta suka yi asibiti da ita. Su Momi suna zuwa kauce da Maryam ɗakin haihuwa. Sosai Maryam take jin ciwon naƙuda kamar za ta mutu, ihu take tana kiran a taimaka mata kar ta mutu. Sai baby ya turo kanshi kamar zai fito, sai kuma ya koma ya zauna. Sosai Maryam ta wahala ta jigata, ya zama ƙarfinta duk ya ƙare baki ɗaya. Tun safe amma har yamma Maryam ba ta haihu ba. Abin har ya fara ba likitocin tsoro don jini ne ya fara zuba. Sosai likitoci suka rikice da zubar jinin. Da sauri babban likita ya fito daga ɗakin haihuwa, a lokacin zuwan su Daddy kenan. Da sauri ya ƙaraso wajen su ya ce, "Alhaji, da akwai matsala fa. Yarinyar nan ba za ta iya haihuwa ba, sai dai mu yi gaggawa yi mata tiyata. Domin idan aka bar ta zuwa wani lokacin za a iya rasa ta, ita da bebin baki ɗaya." Gabaki ɗaya su Momi da Daddy da sauran mutanen wajen sun rikice matuƙa. Daddy ne ya ce, "Please doctor, ku je a yi mata yanzu don Allah, ko nawa ne zan biya, kar wani abin ya same ta." "Shikenan Alhaji, bari yanzu na shiga mu shirya ta." Yana faɗan haka ya juya da sauri. Har lokacin jinin bai daina zuba ba, ga wani nishi da Maryam take, duk da kana jin nishin ka san na wahala ne. Wani nishi mai ƙarfi ta yi wanda ya sa kan bebin fitowa. Da sauri aka taimaka mata. Baki ɗayansu hamdala suka yi suna kallon Maryam da ta koma ta kwanta tamkar ba rai a jikinta. Gyara bebin suka fara tare da Maryam, sai dai sai da aka yi wa Maryam ɗinki. Sai da suka shirya bebin cikin fararen kayan sanyi sannan aka fito da ita. Su Momi kuwa da kukan yarinyar ya karaɗe musu kunne, Allah Allah suke yi. Allah Allah suke yi a kata su karɓe ta. Da ja Allah ya sa Maryam ce ta haihu. Kuwa ana fito musu da bebin suka yi saurin ƙarasawa wajen su. Murmushi ɗauke akan fuskar ta ta miƙa wa Momi. Ta ce ga ta sai yanzu ta ga damar fitowa. Murmushi duk ɗauke akan fuskar su. Ɗan Maryam lafiyar ta ƙalau. Suka ce, "Ya Maryam ɗin fa?" Murmushi ce mata ce, "Tana nan lafiya ƙalau, yanzu haka bacci ya ɗauke ta. Amma tana tashi shikenan, ba wata matsala insha Allah." Godiya suka yi mata sannan ta tafi ta Momi ta fara tofa yarinya. Sannan ta miƙa wa Daddy da yake tsaye a gefe yana faman sauke ajiyar zuciya. Miƙa mishi bebin ta yi. Shi ma tofa mata addu'ar yayi. Sai da ya gama ya miƙa yarinyar akan zai je ya dawo. Anisa kuwa daga ita sai Ari yana cikin gidan. Ta yi ta yi ya ƙi fita ya bar gidan, ko jiya da mutane suka zo ɗakin sa ya koma ya zauna. Ganin haka mutane ba su wani daɗe ba suka tafi. Tun lokacin kuma babu wanda ya sake dawowa. Zaune suke a falo, kowa yana faman tattauna wayarsa. A hankali Aryan ya ɗago idanuwa ya sa ta kalli Anisa tana ta faman danna waya tana murmushi. Murmushi Aryan ne tare da ƙara volume ɗin tibin. A hankali Anisa ta ɗaga kai ta kalle shi. Domin kuwa ƙarar da ya saki da yawa. Kawai da kanta ta gefe sai kuma ta sake kallon shi, karab idanuwansu ya haɗu waje ɗaya. Da sauri ta ɗauke nata idan ba tare da ta ce komai ba. Ta bai baki Aryan ya ce, "Ni fa ki daina kallo na malama. Sau 10 kenan ina kama ki kina kallo na." Waro ido Anisa ta ce, "Yaushe na kalle ka ya Aryan? Wallahi ni kan ban kalle ka ba. Idan ba yanzu ba. Ƙarar tibin ne ta yi yawa." "To wa ce ki kalle ni dan na ƙara muryar TV? Ko ba da iko ne akan tibin?" Ya magana yana sake kallon ta. Turo baki Anisa ce ta ce, "Ni ko ban ce ba. Idan kuma dan na zauna a nan ne, ni bari na tashi na bar maka falon." Ta ƙarasa magana tana miƙewa. Da sauri Aryan ya riƙe hannunta tare da cewa, "A'a ƙanwata. Dawo ki zauna abinki, wasa nake miki, kin ji ko?" Ya ƙarasa magana yana mai zauna da ita kusa da shi. Sake turo baki Anisa ta ce, "Ni ka bar na tafi. Dan na zauna shine za ka yi min sharri." Murmushi Aryan ne tare da rage muryar tibin sannan ya ce, "Ya haƙuri ƙanwata. Ba haka nake nufi ba, ya mun gafara." Ya yi magana yana kama hannunta. Kin yin magana Anisa ta yi. Sai ya turɓune fuska da ta yi. Ɓangaren amarya Amina kuwa a gidan Mami suka sauka baki ɗayansu. Da yamma bayan sun ɗan huta aka ɗauko mai kwalliya domin ta cancare Amina. Sosai kuwa ta kyau cikin shiga ta alfarma.
Bayan magarba aka fara tafiya dina bayan kowa ya tafi sannan amarya da ango. Sosai aka tsara wajen inda aka yi ciye-ciye da shaye-shaye sannan aka taka rawa. Sai ƙarfe 9:30 sannan aka watse. Direct gidan Aiman aka wuce da Amina gidanta ita ma mai kyau da tsaruwa. Kayan su duk iri ɗaya da Anisa sai ɗan bambance-bambance da ba a rasa ba. A gidan duk ƴan uwanta suka kwana, washe gari bayan azahar aka dawo da su. A lokacin kuwa ango ya shigo ɗakin amaryarsa cike da farin ciki ya shigo ɗakin amaryar tashi. A zaune ya same ta a tsakiyar gado fuskar ta a rufe. Zama ya gefen gadon yayin da abokansu guda biyu suka zauna a kan kujerar da take cikin ɗaki. Nasiha suka yi mun sosai dangane da zamantakewar mata da miji. Sannan suka dawo tsokanar Aiman. Haka dai aka yi barkwanci irin wanda ake yi na ko ango. Shi ma dariya ya musu yana taya su domin bai rufe bakinsa sun ci bilis ba. Miƙewa suka yi suna dariya sannan suka ga amarya sallama. Aiman ne ya raka su sannan ya dawo rufe ko ina na gidan ya shigo ɗakin amaryarsa. Inda ya bar ta ne ya sami ta zaune ƙarasawa ya yi ya zauna a kusa da ita tare da buɗe mayafin. Lumshe idanuwanta ta yi fuskar ta ɗauke da kwalliya ba mai yawa ba wacce ta yi mata kyau. Murmushi ya ce tashi mu yi alwala mu zo mu gode wa Allah ko? Amsa mishi ta da to sannan ta miƙe ta shiga ban ɗaki fita shi ma ya nufi ɗakinsa. Canza kaya tare da ɗauro alwala ya dawo. Zaune ya same ta ta sanya hijabi har ƙasa. Shi ya ja sallah raka'a biyu sannan ya musu addu'a. Bayan sun gama ya kawo musu nama da abin sha. Amma sun Amina ta ƙici wai ta koshi. Hakan ya sa Aiman shi ma ya kici ya ji yaji a firji ya dawo. A nan ya samu Amina zaune jingun zama ya gefenta yana mai kallonta. Me kika zauna kika yi takumi kamar ba gidan masoyanki kika zo ba? Eh? Ita dai murmushi ta yi domin ba dama ba wani sosai ta saba da Aiman ba. Sai da ya ja ta da hira kafin su je su kwanta. Sosai Amina take samun kula daga kowane ɓangare musamman wajen Aiman. Dan sosai yake nuna mata kulawa. Ko da Amina ta jayewar Maryam ta yi matuƙar farin ciki. Anisa da Aryan kuwa suna nan a inda suke sai rikicin da Anisa take mishi tare da shagwaba kala-kala. Aryan kuwa biyan mata yake sosai. Dan yanzu ba shi da wurin da ya wuce Anisa ta saki jiki da shi. Tabbas yana jin babban al'amari game da Anisa sai dai tana daurewa saboda ya fi so ya nuna mata kulawa da tsantsar soyayya yayin da za ta saki jiki da shi. A haka har suka yi sati ɗaya da aure. Gobe ne kuma za a yi sunan ɗan Maryam. Yan gidan su Hamza baki ɗayan sun zo ganin bebi tare da Maryam ɗin. Ita kuwa Maryam sosai take samun kulawa wajen momi. Ko kayan bebin da kayan da Maryam za ta saka a sunan duk ita ce ta yi musu. Da daddare misalin ƙarfe 8 Hamza ya shigo gidan su Maryam akan kekensa. Gabaki ɗaya Hamza ya canja ya baki sosai gashi ya rame. A falon Daɗi ya zauna a lokacin Daɗi yana na hakan ya sa ya nufi wajensa. Sai da suka gaisa sannan Hamza ya ce don Allah Daɗi ina mai neman gafarar ku. Ku yafe min wallahi na tuba na gane kuskure na. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Gabaki ɗaya abin da ya faru sharrin sheɗan ne da ruɗin duniya. Amma insha Allah Daɗi na yi hankali ba zan sake aikata komai ba. Dan Allah Maryam ta dawo gidana ta dawo gare ni Daɗi. Sai yanzu na san cewa ita ce rayuwata. Ita ce masoyiyata ta asali dan Allah a gafarce ni. Ya ƙarasa magana yana mai haɗe hannayensa tare da fashewa da kuka. Gyara zama Daɗi ya ce ka bar kukan nan haka Hamza da abin da ya faru ya riga da ya wuce. Allah ya tsare mu tare da rufa mana asiri. Maganar Maryam kuma ni ba zan ce komai ba ka je ka same ta. Idan har ta amince za ta koma gidanka alhamdulillah. Ni sai na fi kowa farin ciki. Bari na je na turo maka ita. Yana gama faɗa haka ya miƙe ya bar falon. Bai ɗau lokaci ba Maryam ta shigo hannunta ɗauke da yarinya. Zama ta akan kujera tare da cewa ina yini. Da sauri ya amsa da lafiya kalau Maryam ya jikin. Dan shi bai yi tsammanin samun gaisuwa daga gare ta ba. Alhamdulillah ta faɗa. Mazowa ya gabanta tare da kama hannayenta ya ce Maryam na san ne miki laifi. Amma dan Allah ki yafe mu wallahi sharrin sheɗan ne. Please Maryam ki yafe min ki da gidana mu ci gaba da zaman mu. Ba zan sake aikata miki komai ba zan sake takura miki ba. Ki yi haƙuri dan Allah.
Kallon shi Maryam ta tana mai goge hawaye idanuwan ta ce, Hamza, a gaskiya ba zan iya koma gidanka ba. Ba zan sake zama tare da kai ba, wallahi Hamza na gama zama da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwarmu. Tun farkon ban san haka halinka yake ba, da babu abin da zai sa na aure ka. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe. Tana zuwa faɗan hakan ta miƙe ta fita daga falon tana mai hawaye. Kwala mata kira yake yi. Amma ina, ta yi banza da shi ta shige cikin gidan. Hamza ya daɗe sosai a falon, ganin babu wanda ya shigo, gashi dare yana yakan ya sa ya je kan kekensa. Ya hawo ya fito jiki a sanyaye. Washe gari aka yi suna, aka saka sunan mahaifiyar Hamza. Dan daji ne ya saka wa bebin sunan mahaifiyar Hamza. Ko da mahaifiyar Hamza ta ji bata ji daɗin hakan ba, amma babu yadda ta iya, haka aka yi suna aka watse. Anisa kuwa kasancewar yau Monday Aryan ya fita aiki. Ƙarfe 3 ta miƙe ta shiga kicin domin ta wa mai gida abinci. Lafiyayyen abinci ta tsara mishi tare da mishi lemu abarba, sai kuma banana juice da ta mishi. Bayan ta gama wanka ta shiga ta shirya kanta cikin lallausan lalle ya masifar mata kyau. Ta tsara kwalliya mai kyau a fuskarta. Sai da ta gama ta saka turaren wuta a gidan, sannan ta zauna a falon tana kallon TV. Ƙarfe 6 na yamma Aryan ya dawo gida. Tana bakin gida da kamshin gidan ya karaɗe mishi hanci. Faki ne ya fito ya ƙarasa ƙofar falon da sauri Anisa ta miƙe tsaye. Tana son ta je ta tare shi amma kuma tana jin kunya. A hankali ta fara ta kafar tana tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Aryan kuwa baki ɗauke da sallama ya shigo, tsayawa ya caccaya da kura mata idanuwa don wani mugun kewa ga ta mishi. A hankali ta ƙaraso gare shi tare da cewa sannu da zuwa. Ta ƙarasa faɗa tana mai amsar jaka hannunsa tare da leda. Lumshe idanuwansa ya sake buɗewa sannan ya rufe ƙofar. Riƙo hannunta ya yi domin irin kyan da ta yi mishi, sai kuma ya ɗaga ta sama yana juya ta tamkar 'yar ƙaramar yarinya. Ya ce, na yi missing ɗinki ƙanwata. Dariya Anisa ta idan ita ma ta yi kewar yayan nata sosai. Ka sauke ni na Allah zan faɗi. Ba za ki faɗi ba yarinya, a hannun jarumin maza fa kike. Sai da ya kai ta kan kujera sannan ya ajiye ta tare da kallon ta ya ce, kin yi kyau sosai my baby. Murmushi ta ce, na gode. Kallon shi ce ta ce, mu je kai wanka. Cewa ya to yana mai miƙewa, sai da ta haɗa mishi ruwan kan sannan ya shiga. A zuciyarsa kuwa yana tunanin irin tarbar da ya samu a yau, domin kuwa bata taɓa saka mishi fuska ba kamar yau ɗin. Bayan ya kammala cin abincinsa zama suka yi a falon suna hira suna kallo. Amma yau salon hirar tasu daban yake da kuma yaushe, domin cike da nishaɗi suke yin ta da farin ciki. Sai da suka gama hirar su tukunna suka tafi suka kwanta. Washe gari kuwa Aryan ko aiki bai fita ba domin ganin ya fara shawo kan masoyiyar tashi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Aryan da Anisa suna zaune lafiya tare da kula da junansu. Bangaren Little Kausar da Jiniyo ko sosai Momi take kula da yaran. Sun girma sun yi bulbul, yanzu haka neman tsayuwa suke. Suna rarrafe, babu inda ba sa shiga. Ko da Maryam ta gama wankan 40 ɗinta Hamza ya sake dawowa. Sai dai a karan nan Maryam ta yarda ta koma gidan mijinta. Suna zaune lafiya tamkar ba su ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni sai ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.